Wanda kasuwa take wahalarwa har yanzu, idan ya sai abu bai san me riba ba, balantana har ya tabbatar da cewa ya ji daɗin kasuwai, sai dai asara ya faɗi. Allah kiyaye. Zan baka dafa'i na kasuwa kuma in baka jalabi wanda albarkacin manzon Allah ko me ka siya sai ka yi saurin sai da abin, kuma sai ka ci riba in Allah ya yarda. In mota ka siya, in mashin kake sai kana saidawa, in dankali kake sai kana saidawa, in waya kake sai kana saidawa, zan baka, zan faɗa ma kuma yadda ake amfani da shi, bai da wahala. In kai, in Allah da kuɗinka sun ci gaba da rubanya kenan, suna karuwa dalilin manzon Allah. Na ɗaya dai, Allah ba zai kawo maka wanda zai gaya ma magana mara daɗi ba a cikin abin inda kai kasuwancin da za ka yi ɗin. Na biyu kuma, Allah zai hana asara a ciki, zai kaɗe maka tsotsai da asara. Na uku kuma, in Allah ya yarda, idan har ka sai abin za ka yi saurin saida shi akan lokaci, kuma kuɗin za su kasance masu albarka idan suka zo hannunka, kafin wasu su ƙare, in Allah da wasu sun zo maka. To don haka sai a yi ma 'yan uwa sharing don su ƙaru, a cire baƙin ciki don Allah bai rage kada komai don kama 'yan uwa sharing sun ƙaru. So za ka je ka sai turaren da ake cewa Mika'ilu. Idan ka saye shi, sai ka zuba shi a hannunka da safe, ka ɗan ɗiga kaɗan kamar ka tashi za ka tafi kasuwa kafin ka fita. In ka ɗan ɗiga shi kaɗan a hannunka, sai ka murza wa hannunka turaren da kyau, sai ka karanta ƙul huwallahu ƙafa 11, ka tofa ma hannun, sai ka ƙara murzawa, ka murza hannuwan duka biyu, sai ka ɗauko ɗaya daga cikin kuɗin da ka san za ka je kai kasuwa da ita, sai ka zarar guda ɗaya daga ciki. Ka zari kamar 1000, ko kuma ka zaru ka ciri dala, ko ka ciri duk dai ko ma dai wani irin kuɗi ne za ka kasuwa da shi, ka ciri ƙwaya ɗaya a ciki, sai ka murza ma hannuwan nan naka. In ka murza ma hannuwan naka, sai ka shafa a jikinka kawai ka fita, ka sa wannan kuɗi cikin sauran kuɗaɗenka, ka je kai kasuwa da su, ka ga ikon Allah. In Allah ya yarda sai ka mun addu'a. In baka taɓa gwadawa ba, albarkacin manzon Allah ka gwada wannan. In kai wannan zaka mun addu'a. Na bayar da na ƙurhu Allah dama baya, wanda idan ka ɗauki abu za ka kai kasuwa, take a sai a baka kuɗi, kuma kuɗin su yi maka albarka, kuma a saye da rugugoniya da sauri. Na ga sama da mutum dubu nawa suna magana akan Allah ya saka da alkhairi. To dama abin da nake so addu'a, ka je ka ƙare wani ɗan uwa. Na cire bakin ciki na faɗa ma, kai ma ka cire bakin ciki ya mai uwa sharing dan su ƙaru. Yana yi wannan, yana yi, yana yi. Mujarrabi ne na yankan shakku. In kai, albarkacin manzon Allah, ka gama yin asara a cikin kasuwa dalilin manzon Allah. In zaka tafi kasuwa kai wannan, zaka samu albarka sosai. Sannan akwai maulidin da nake shirya, ina gayyata masoya manzon Allah, ga wanda Allah ba iko, ran Litinin wannan mai zuwa insha Allah. Wanda Allah bai ba ikon zuwa ba kuma muna bara addu'a, a mana addu'a. Mu ma za mu shiga cikin masu hidimtawa manzon Allah. Dama ana yi, bana za mu ƙara yi insha Allah. Muna yi dama, amma bana za mu ƙara shiga cikin mu ƙara yin hidimar. Allah Ubangiji ya sa annabi ya karɓa, Allah ya sa annabi ya karɓa da ƙwayar dawa ko gero in muka ciyar, Allah ya sa Allah ya yarda da wannan ciwon da muka yi a wannan guri kuma ya karɓa. Ina ma kowa fatan alkhairi. Akwai akawun guda biyu nan na yi muku tagging ɗinsu, wanda a ciki ne za ku samu kasidun da muke ɗorawa na yaban manzon Allah. Sannan akwai na yaro na wanda yake mutane promoting ɗin akawun ɗinsu, ko da ya samu problem da Allah sai a je a yi following ɗinsu a ƙara sabunta alaƙa. Ine ma kowa fatan alkhairi. Shi wannan yaron, idan kana nema na baka san inda zaka same ni ba, to ta hanyar shi in ka duba nan shi ka kira shi, baya kin ɗagawa, zaka same ni ta nan in Allah ya yarda. Ine ma kowa fatan alkhairi, masoya.